أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Ta'ala ya ƙare mana bayanin sakamakon waɗanda suka fijire ma ayoyin Allah, suka yi girman kai ga biyar ayoyin Allah da kuma ƙaryatawa da hayayen manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A nan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo zai mana bayani cewa su halitta Allah gaba ɗaya, Allah ya riga ya sanya su gida biyu. Akwai mara arziki, Allah ya tsare mu.
آمين يا رب.
Akwai masu arziki, su ne 'yan aljanna, Allah ya samu cikinsu. Kuma kowace jama'a ya sanya mata alama wadda ke nuni ga cewa to sai Allah ya bayani ya ce, to man yuridillah, duk wanda Allah ya nihi an ya hadiyahu, ya shiryar da shi, wato ya zama cikin layin ma'abuta arziki, ya sharah sadarahu, Allah zai lilwantar da kirjinsa lil Islami, ga karɓar musulunci. Wanda dukkan ga Allah ya yi shi musulmi, wanda ya yarda da musulunci, ya yarda da Allah, ya yarda da Alkur'ani, da wanda aka saukan ma Alkur'ani shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to wannan alama ce yana daga cikin ahlus sa'ada, masu arziki. Bi an ya kazifa, Allah zai jefa fi kalbihi, cikin zuciyarsa, nuran, Allah zai jefa haske, bayan fasiha lahu, sai ƙirjin ya lilwanta da wannan hasken, wa ya kabalu, sai ya karɓi wannan hasken, kama warada fi hadithin, kamar yadda zuwa cikin wani hadisi. Wa man yuridillah, wanda kuma Allah ya nihi an yudillahu, ya basai, ya ja'al sadara bit takhfifi wat tashdidi. An karanta shi ya ja'al sadarahu diqan, an kuma karanta shi ya ja'al sadarahu dayiqan. An qabulihi, ya hana masa karɓar musulunci da dokokin Allah, sai zuciya ta yi kunci, ba ta son musulunci. Harajan, mai kunci, ai shadidu dhiq, mai tsananin kunci. Bi kasarin ra'i, an karanta shi harijan, sifatun, sai zama sifa. Wa fathiha, an karanta harajan, wato sai zan masdar, in ya zan harajan ya zan masdari. Wa sifa bihi, an yi sifa da shi mubalagatan, da kai makura. To wanda Allah yake nihin ya batar da shi, sai ya sanya kirjinsa ya zan kukuntacce, ko da an karanta dokokin Allah sai ya zamanto bai karɓa ba. Idan an karanta mai Qur'ani sai ya zan bai jinsa, bai yarda da shi ba. Ka annama yas'adu, ka ce yana hawa. Wa fi qira'atin yas'adu, wa fihi ma, ga duk qira'o'in guda biyu, idgamu ta'i, akwai idgamin ta'u fil asli, ga asali, fi sadi, a cikin sadi. In ka ɗauki kira'a ta ce ka annama yas'adu, asalinsa ya tasa'adu. In ka karanta ka kira ka annama yas'adu, ay ya tasa'adu, wato abin nan akwai nuna ɗin wadda a ta'un wadda aka yi idgamin cikin sadu, sai ya zama ya sa'adu ko kuma ya sa'adu. Wa fi ukhra, ga wata qira'a bi sukuniha, da sukuni gare ta, ka annama yas'adu. To ka ce shi yana hawa ne fis sama'i, cikin sama. Idza kullifa al-iman, sadda aka dora masa yin imani, sai ya ji kamar an dora mai ya taka ya yi sama ne, li shiddatihi alaihi, saboda tsananin zuwa sama gare shi. Kamar wanda mutum wanda ana gasa a ce ana son ya taka ya tafi sama, ai kaga abu ne mai wahala gare shi. To shine aka kamanta da mutumin da ya zamanto Allah ya rubuta mai shakawa, wato rashin arziki.
Yadda duk aka yi bayanin musulunci, yadda duk aka karanta ayoyin Allah, to shi ƙirji ne sai ya takura, ya ƙeƙashe, sai ya ji bai jin daɗi, ba zai karɓi wannan hasken ba. Kazalikal ja'alu, a cikin kirazan waɗanda an marasa arziki, ya ja'alu rijisa, Allah yake sanya wa ƙazamta, ita ce azaba, ay al'azaba, azaba, au shaytan, ko kuma a rijis ana nin shaytan, ay yusallituhu, Allah yake sallada shaytan alal ladina la yu'minuna, ga waɗanda ba su yin imani. Na'am.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
An ce lokacin da wannan aya ta sauka wadda muka karanta, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sharhi sadar, menene ce wanda an kai wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, menene sharhu sadar? Sai manzon Allah ya ce huwa nurun yaqdhifuhu Allah fi qalbi mu'min, haske ne wanda Allah yake jefa shi a cikin zuciyar mumini, fayan shari'a lahu wa yanfatih, sai ƙirjin ya lilwanta ga wannan hasken ya buɗe, shi ake nihi da nur ɗin. Ƙila an ce fa hal zalika amara, sai aka ce manzon Allah ko akwai alama wadda ke nuna wannan hasken ya shiga cikin ƙirjin bawa? Qala na'am, manzon Allah ya ce eh akwai alama. Ga alama nan, al'inabatu ila daril khulud, a ga mutum ya koma zuwa ga gida na dawwama, tunaninsa da ayyukansa da komi nashi lahira kawai ke kallo. Wata jafi an daril guru, da nisanta daga gida na rudi shine gidan duniya. Wata sadda kaga mutum ya jajirce ga bautar Allah da ayyuka na alkhairi, ya tinkari lahira, ya ba duniya baya, to alama ce daga cikin alamar lilwanta ƙirji ne ga musulunci. Wal isti'dad lil maut, da kuma tattali domin mutuwa, qabla nuzulil maut, kafin saukan mutuwa. Ga wata ruwaya an kace qabla liqiyil maut, kafin haɗuwa da mutuwa. Wannan ita ce alama. Wa hadha alladhi anta alaihi ya Muhammadu, wannan addini da kake a kansa ya kai annabi Muhammadu, siratu rabbika, shine tafarkin Ubangijinka, mustaqima, wanda an madaidaici, la iwaja fihi, babu karkata a cikinsa. Wa nasabahu alal hal, ya yi mai nasba akan hal shi mustaqima al-mu'akkida lil jumla, wanda ke ƙarfafa ga jumla, wal amilu fiha ma'anar ishara, wancan ismul ishara da anka ce haza shine amili a cikinta. Qad fassalna al-ayat, hakika mun yi bayanin ayoyi filla filla, daki daki, liqaumin yadhakkarun, ga mutane waɗanda suke wa'astuwa. Fihi idgamu ta'i fil asli fi dhali, ay yatta'izuna, wanda suke wa'astuwa. Wa khussu bi dhikri, an keɓance su da ambato, li'annahum almuntafi'una, don su ne suke amfani da wa'azi lokacin da an kai shi. Na.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Wanta kirjinsa ga karɓar musulunci da aiki da musulunci da samun jin daɗi lokacin da aka ambaci Allah. Allah ce waɗannan lahum darus salami, suna da gida na aminci. Wannan gida na duniya ba gidan aminci ba ne. Wanda a gidan aminci shine shiga aljanna. Allah ka samu aljanna. Aya aljanna inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wa huwa waliyuhum, Allah shine majibincinsu, bima kanu ya'malun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa a can duniya. Na'am.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Ta musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ambata musu wannan rana, yawma nahshuruhum, ranar da muke tara wal ya'i. An karanta yawma yahshuruhum, kuma an karanta shi yawma nahshuruhum, ranar da muke tara su. In ya zan yahshuruhum ay Allah, ranar da Allah yake tara su alkhalqa jami'an, halitta gaba ɗaya a wuri guda. Wa yuqalu lahum, sai a ce musu, ya ma'sharal jinni, ya ku jama'a aljannu, qad istakthartum min al-insi, hakika kun yawaitar da halakarwarku da batarwarku ga mutane. Ku aljannu kun batar da mutane da yawa bi igwaikum, da halakarwarku. Wa qala awliya'uhum, sai majibantansu su aljannun sai suka ce, allazina ata'uhum, waɗanda suka yi masu biyayya, min al-insi, daga mutane, sai su mutane su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, istamta ba'duna bi ba'din, sashen mu ya ji daɗi da sashe. Ai in tafi al'insu, mutane sun amfana, bi tazyinil jinni lahum, da ƙawatawar da aljannu suke masu ga ashahawat, shawuyi. Wal jin, su kuma aljannu sun amfana da mutane, bi ta'atil insi lahum, da'a da aljannu suka yi musu. Kun ga shaidanun aljannu su ne suke ƙawata ma mutane shawoyi na duniya waɗanda ke raba mutane da Allah. To shine sai suka ce sashenmu ya ji daɗi da sashe. Wa balagna, kuma mun cimma, ajalana, ajalinmu, allazi, wannan, ajjalta na da ka sanya muna. Wa huwa yawmul qiyama, shi na qiyama, ga alqiyama ta zo. To duk wanda maganganu da suka yi, mai tafsiri ya ce wa haza tahassurun minhu, wannan nadama ce, da na sani ce suke yi. Su ƙara ta'ala, sai Allah ya ce ala lisanin mala'ika, bisa ga harshen mala'iku, sai mai musu da amsa, ya ce annaru masawakum, da ku aljannun da kun kaɓatar da mutane, da ku mutane da kun ka biye ma aljannu suka raba ku da Allah, annaru masawakum, kuma ku ita ce wuta. Wato al'abid wal ma'bud, shi wanda ya bautar da wanda aka bauta ma, dukkan kuma tattara ku wuta. Ai ma'awa ku ita ce matattara ku, khalidina fiha, kuma in kun shiga a ciki kuna masu dawwama cikinta, babu hita, babu bayanin ranar hita. Illa ma sha Allah, sai wanda Allah ya nihe shi da ya fita cikin masu yin imani daga baya kafin mutuwa. Wannan shine ɗaya daga cikin fassarar da aka yi mata. Ko kuma illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya nufa, min al-awqati, na lokuta, allati yakhrujuna fiha, wadda za su fita daga cikin wutar, li shurbil hamim, su tafi su sha ruwan zahi. Fa innahu, domin shi ruwan zahi din, kharijaha, wajen wutar jahannama yake. Tunda ya ce summa inna lahum alaiha shurbun min hamim, suna da wani abin sha na ruwan zahi. Sannan ce summa inna marji'ahum la ila jahim, sannan ya ce makomarsu zuwa wutar jahim. Kenan ya nuna ruwan da za su sha na zahi wajen jahannama yake, in sun sha sai a sake buge ke su dawo cikin wutar jahannama. To shine illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya nuha na hitarsu daga cikin wuta su tai kuma zuwa ga wata azaba. Illa ma sha Allah ɗin nan a cikin waɗanda Allah ya sa annahu yu'minun, za su yi imani. Su ne illa ma sha Allah. Ma sha Allah din sai ta zan kenan illa man sha Allah, sai wanda Allah ya nuha. Ba ma ɗin nan bi ma'ana man, wato sai ta zama da ma'anan man, wato waɗanda Allah ya yi nihi gare su na su yi imani daga cikin waɗanda suke marasa imani, to sai zamanto sun yi imani ɗin, sun mutu akan imani. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, hakimun, mai hikima ne, fi sun'ihi, ga aikinsa, alimun, kuma Allah masani ne, bi khalqihi, ga halittarsa.
Na'am.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Allah ce wa kazalika, kamar haka, ai kama matta'na usatal insi wal jinni ba'dhum bi ba'd, kamar yadda muka jiyar daɗi masu sabo na mutane da aljannu sashen suka sashi, kamar yadda muka yi haka, nuwalli muke jibanta minal wilaya, nuwalli daga kalmar wilaya, muke shugabantarwa ba'd zalimi na sashen azzalumai ba'dan ga sashi, ai ala ba'din ga sashi. Haka muke sanyawar in ka zama azzalimi kai, to sai Allah ya dora ma wani azzalimi saman ka. Wannan kamar yadda wani malami yake cewa ma zalimun illa sai wula bi zalimi, babu wani azzalimi fa sai an jarabe shi shi ko da wani azzalimi wanda shi ko zai danna shi ya ɗanɗana mai azaba. To da wannan ne malamai suke cewa ma'auni ne a kowane zamani, a kowane lokaci. Idan mutane sun ka zama suna akan hanyar Allah, ba su karkace ba, suna kan koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su karkace ba, to shi ko adalcin Ubangiji da falalarsa ta nuna cewa ba yadda za a yi ba su biya gun shugabanni. Gwargwan yadda kuke haka nan za a ba ku jagoranci, kama kuntun yi wallah alaikum, yanda kuke haka ake ba ku shugabanci. Tunda na ya ce nan kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, haka muke shugabantar da sashen azzalumai akan sashe. Kenan in kun ga kuna da azzaluman shugabanni, to ku gyara halayenku, ku ne ba na ƙwarai ba. Shi yasa yake cewa duk abin da muke gani a halin yanzu yana gudana, to ba wani abu ba ne illa abin da muka aikata ne. Kamar yadda Allah ya ce ma asaba min musibatin a bashi ba a aya cikin suratul Shura, ma asabakum ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir.
فبما كسبت أيديكم. وما أصابتكم من مصيبة أيديكم ويعفو.
Duk abin da ya same ku na wata musiba, to wannan saboda abin da hannayenku ne suka aikata. Allah ma yana yafewa daga abubuwa da yawa. Saboda haka wajibi ne gare mu mu gyara halayenmu, mu tuba zuwa ga Allah da shugabanninmu da mu da ake shugabanta, mawadatanmu da waɗanda a talakawa, mazajenmu da matanmu, samarinmu da 'yan mata, kowa da kowa ya sanya tsoron Allah a cikin zuciyarsa, ya gyara halayensa, ya san abin da ke tsakani ne da Allah. Su shugabanni su kalli girman amana da Allah ya ɗora musu akan wanda suke shugabanta, su kuma waɗanda ake shugabanta su tsalkake zuciya, su zama mutanen kirki masu zama al'umma ta ƙwarai. Ta hanyar haka sai Allah ya kawo mana sauyi wanda yake mai kyawu. Amma in muka doge akan haka, to shikenan za mu zauna cikin in wagga wahala ta wuce sai kuma wata sabuwa, saboda wannan halayyar mu. Shi da abin da Allah ya ce wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, haka muke jibantar da sashen azzalumai akan sashi, bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa min al-ma'asi, na ayyukan sabo. Wannan shine dalili. Shi yasa nan ya ce ayyin nusallitu ba'd az-zalimin ala ba'd, muke sallada wa sashen azzalumai ga sashe, bi sababi kasbihim min al-ma'asi, saboda abin da suka aikata na ayyukan sabo. Fa yu'khadhu zalimu bil-zalimi, sai a kama azzalimi da azzalimi. Saboda hadisin da zo ce yantaqimu Allah min az-zalimi az-zalimi thumma yantaqimu min kilayhima, a bashi wani azzalimi irinsa. Sannan daga ƙarshe da shi azzalimin na harko da na biyu su ko duk sai Allah ya musu azaba su kuma. To Allah shi yahi mana, Allah ya ba mu ikon gyarawa.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Ga jama'a aljannu da jama'an mutane, Allah ce ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku jama'an aljannu da mutane, alam ya atikum rusulun minkum, daga cikin ku ba su zai kai muku ba, ay min majmu'ikum, daga tarsashinku ku aljannu da mutane, ay ba'dikum, wato ana ne sashen ku, as-sadiqu bil insi, wanda ke gasganta da mutane. A wato abin da ake ni na cewa da yayi as-sadiqu bil ins, da ya nuna cikin aljannu babu manzanni. Manzanni duka gaba ɗaya Allah ya taƙaitar da aiko su cikin jinsin mutane, amma cikin jinsin aljannu babu manzanni, sai dai akwai manzannin manzanni. Manzannin manzanni su aljannun da za su zo wajen manzon Allah su saurari saƙonai, su je su isar ga waɗanda a sauran mutane su inda ba su ji ba. Shi yasa can Suratul Ahqaf da Suratul Jinn Allah ya ba mu wannan labari: wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Aka kare, suka ƙara sauraron Alkur'ani, sai suka juya ga mutanensu suna gargaɗi da abin da suka ji daga manzon Allah. Kaga nan sun zama manzanni amma ba ne da haka cikin aljanu babu ainihin manzanni. Allah ya takaitar da annabawansa da manzanninsa a cikin jinsin mutane. Shi yasa nan ya ce ai min majmu'ikum, ai ba'dikum, wato sashin ku, as-sadiqu bil insi, wanda yake gaskanta ga shi abin da mutane. Aw rusulul jinni nuzuruhum, ko manzannin manzanni shine masu yi musu gargaɗi, kamar yadda muka yi bayani. Alladhina yastami'una kalamar rusul, waɗanda suke jin maganar manzanni, wa yuballiguna qawmahum, su isan ma mutanen su da wannan magana. To Allah ce ya ku jama'a aljannu da mutane, ashe manzanni ba su zo muku ba daga cikin ku? Ya qussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum, suna muku gargaɗin liqa'a yawmikum hadha, haɗuwa da yinin ku wannan. Ashe waɗannan manzanni ba su zo muku ba? Qalu, sai suka ce shahidna, mun shaida, ala anfusina, ga kawunanmu, ai ballagna, wato balagna, sun isan mana sako. Qala ta'ala, Allah ya ce wa gharratuhum alhayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, falan yu'minu, ba su yi imani ba. Wa shahidu, suka yi shaida, ala anfusihim, ga kawunan su, annahum kanu kafirin, sun kasance kafirai. To Allah ya tsare mu.
آمين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Zalika, wancan, ai irsalin rusul, wancan aiko manzanni wanda Allah yake yi zuwa ga bayansa domin shiryar da su. Allah ya kun rabbuka, saboda Ubangijinka bai kasance muhlikal qura, mai halakar da alƙariyu ba, bi zulmin, da zalunci, min ha gare ta, wa ahluha gafiluna, alhali mutanenta suna rafkanannu. Lam yursil ilaihim rasula, bai aiko musu da manzo ba, yubayyinu lahum, da zai musu bayani. Wannan ita ce al'ada Allah. Allah bai kama mutane da laihi sai ya aiko manzo ya ce masu bayani. In ya yi masu bayani ba su yarda ba, to sannan Allah ya kama su. Wannan ita ce sunna ta Allah. Shi yasa aka ce ashabul fatara, wato mutanen da ya zamanto suna tsakanin wani manzo da, to in sun ka mutu kayan aiko wani manzo, su ake ce ashabul fatara. To aka ce waɗannan ba su da laihi wurin Allah. Mafi yawan malamai suka ce waɗannan kawai in sun mutu su aljanna sun kai, tunda Allah ya magana cewa Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Da kuma cewa da yau ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Kuma ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Saboda haka Allah baya kama bawa da laihi an khalqihi da halittar sauran ibadatin da. Kafircin mai kafirci bai cutar da Allah da komai, kamar yadda ɗa'an mai ɗa'a ba ta ƙara Allah da komai. Wa rabbukal gani, Allah mawadaci ne ga halittarsa, ba abin da yake buƙata wurinsu. Ko ibadar da an ka ce kai ta azumi da sallah da zakka da hajji da sadar da zumunta da jihadi da sauransu, to Allah ba ya ce kai wani kuma zuwa gare ka, amma ba don Allah yana buƙata gare ka ba. To shine algani, Allah mawadaci ne. Zur rahma, kuma Allah ma'abucin rahama ne. In ya sha, in ya ga dama, yuzhibkum, sai ta hiyar da ku, ma'ana ya halaka ku, ya karar da ku, bil ihlaki, ya halakar da ku, wa yastakhlif, ya mai min ba'dikum, bayan halaka ku, ma ya sha, abin da ya ga dama, min al na halitta. In Allah ya ga dama sai ya haka. Ku ɗin nan sai Allah ya ga cikin sakan ya yawa, duk sai a gama da ku. Kama an shakun, kamar yadda ya kaji halitta ku, min zurriyyati qaumin, daga zuriya waɗansu mutane akharina na daban, azhabahum, da ya tahiyar da su. To in Allah ga dama sai ya haka, walakinnahu abqakum, sai dai Allah bai yi haka ba, ya wanzar da ku, rahmatan lakum, da rahama gare ku. Innama tu'adu.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Inna yama wal azabi, da azaba, la'at, wallahi mai zuwa ne. Alƙawalin da kun ji Allah ya cewa alƙiyama za ta zo kuma azaba za a yi ta ga waɗanda suka cancance ta, wallahi za a yi haka, babu shakka cikin wannan. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba masu buwaya Allah ba ne, ai fa'itina azabana, ba ku iya kubce ma azaban marar da duk za mu kama ku. Komai tsawon lokaci, ku jira lokaci, alƙawarin da Allah ya bai tashi. Qul.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Ya ƙwarkace lahum gare su, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya qaumi i'malu ala makanatikum, ya ku mutane na, ku yi aiki akan halayyarku, ku ci gaba da aiki. Inni amil, ni ma mai aiki ne, ala halati, ga tau halayya. Zan ci gaba da bautar Allah da kira zuwa ga hanyar Allah dare da rana babu gajiyewa. To kuma ku ci gaba da abin da kuke na kafirci da kangewa akan hanyar Allah. Amma fa sawfa ta'lamu, da sannu za ku sani, man takunu lahu aqibatu dar, ga wane ne ƙarshen gida mai kyawu za ta kasance, za ku gane haka. Ai al'aqibatul mahmuda, ƙarshe wanda yake abin yabo, fidaril akhirah, gidan lahira. Ana hannu shin mu ne am antum koku? To za ku gane. Innahu, yadda lamari yake, la yuflihu zalimun, duk inda azzalimai suke ba za su ci nasara ba. Ay alkafiruna, kafirai, kafirai babu cin nasara gare su, ko da suna ganin sun ci nasara da wannan lokaci, to wannan zai dawo ya gushe, ya zama ta sun koma a cikin halaye da suke da rashin cin nasara. Allah ba zai ba su nasara ba.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون.
Annan kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da zayyano mana miyagun ayyukan mushrikai da kuma sassaucewa hankulansu da rashin tunaninsu da kuma ɓace-ɓacensu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a faƙalu
وجعلوا لله
wa ja'alu lillahi, su kafirai sun sanya ga Allah mimma zara'a, daga abin da ya halitta, min alharfi, na shuke-shuke, ai azar shuke-shuke, wal an'am, da dabbobi na ni'ima, sai suka sanya ma Allah nasiban, wani rabo, yusrifunahu, suke juyar da shi, ila daifan, zuwa ga baki, wal masakin, da miskinai, wali shuraka'ihim nasiban, kuma yana daga cikin miyagun ayyukan mushrikai. Faƙalu, ga abin da suka ce, haza lillahi, sai suka ce wanga na Allah na, bi za a mihin da riya ta wasu. Wa haza, shi ko wannan, da shuraka ina, na gumakanmu ne, abokan tarayyarmu. Fakanu, sun kasance, za sa qata fi nasibillahi shay'un, in wani abu ya fada a cikin rabo na Allah wanda sun ka ci wanga na Allah na, min nasibi ha, daga rabon gumaka, sai ya fada cikin rabon Allah, iltaqatuhu, sai su cincike shi, sai su ɗaukike. Aw fi nasibiha, ko kuma in rabon Allah ya fada a cikin rabon gumakansu, shay'un, wani abu ya fada, min nasibi, na rabonsa, tarakuhu, sai ce to a bashi can cikin rabon gumaka. In na gumakan ya fada cikin rabon Allah, sai ce a ɗaukike. Amma in na rabon Allah ya fada cikin na gumakan, sai ce a bashi nan. Wa qalu, sai su ce, inna Allah ganiyun an hadha, ai wanga abin da ya fada cikin rabon gumakanmu, Allah mawadaci ne ga wannan, bai da buƙata da shi. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya illa Allah, ba zai sadu da Allah ba, ai li jihati, ba za su bashi can jihar Allah din ba. Wa ma kana lillahi, amma abin da ya zanna Allah, fa huwa, shi wannan kason, yasilu, yana saduwa, ila shuraka'ihin, ga abokan tarayyar su. Haka sun kai rabo, sun kai kaso. Allah ce sa'a ma ya hukumun, wannan hukunci da suke yi tir da shi, yayi muni. Ai hukumun haza, wannan hukunci nasu, tunda ba Allah ne ya yi shi ba. Na'am.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Kazalika, kamar haka, ai kama zayyana lahum ma zukira, kama zayyana lahum ma zukira, kamar yadda aka ƙawata musu, ko kuma shaidan ya ƙawata musu abin da aka ambata. Zayyana li kathirin min al-mushrikina min al-jinni bir raf'i fa'il zayyana, wa fi qira'atin bi bina'ihi lil maf'uli wa raf'i qatla, wato sai zan wa kadhalika zuyyina li kathirin min al-mushrikin qatlu, sai zan da wannan ruwaya. Wa nasbil auladi bihi wa jarri shuraka'ihim, wannan kira'o'i ne bi idafatihi. Wa fihi al-fasl bayna al-mudaf wal mudaf ilayhi bil maf'ul. A cikin wannan an rabe tsakanin mudafin da mudafin ilayhi da maf'uli, wala yadurru, wannan kuma cutarwa. Wa idafatul qatl ila shuraka, abin da yasa aka jingina kisa ga abokan tarayya gumaka, li amrihim bi, saboda umarnin da sun kai musu. Wato haka, wato abokan tarayyar su su ne gumaka, sun ka ƙawata ga da yawa daga cikin mushrikai kashe 'ya'yansu, liyurduhun, don su halakar da su, ayyuhlikuhun, su halakar da su, wal yalbisu alaihim dinan, kuma domin su cuɗanya musu addinin su.
130.
Walau sha Allah, da Allah ya nuha, Ma fa'aluhu, da ba su aikata haka ba.
Suratul An'am.
Fadharhum, ka basu, wa ma yaftaruna, bin suke kirkira na ƙarya suna jinginawa zuwa ga Allah, karɓi da su da wannan.
Za mu kama su, za mu sai azaba ga abin da suka aikata.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Har yau dai ana cikin bayanin ɓace-ɓacen mushrikai ta hanyar bautar wani Allah. Wa qalu, sun ce, hadhihi an'amun, waɗannan dabbobin ni'ima ne. Kun ga an ƙare da magana shuka. Wa harsun, waɗannan kuma shuke-shuke ne. Hijirun, waɗanda suke haramun. La ya ta'amuha, babu wanda zai ci ta ɗanɗane ce, illa man nasha, sai wanda muka ga dama. Min khadamatin, masu hidima ga gumaka, wa gairihin, da waninsu, bi za'amihin, da riyanta wasu. Ai la hujjata lahum fi, ba su da wani dalili ga wagga magana suke faɗa, son rai ne kawai. Sun kace wannan haramun ne, babu wanda zai ci wannan abin sai wanda sun ka ga dama. Wa na'amu, waɗansu dabbobi na ni'ima, hurrimat, an haramtar da zuhuruha, bayanta, wato ba a aza musu kaya ko ba a hawansu. Wala turkabu, ba a hawansu, kas sawa'ib wal hawami, kaman sawa'ib da hawami wanda makarantu can suratul ma'ida. Ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham, duk dabbobi ne. To sun ka haramtar da hawan bayansu, haka nan ɗora musu kaya. Wa na'amu, waɗansu dabbobin ni'ima, la yazkuruna ismallahi alaiha, ba ambata suna Allah akanta inda zabhiha, lokacin yankanta. Bal a yadhkuruna isma asnamin, suna ambatan sunan gumakansu. Wa nasabu zalika, kuma duk waɗanga abubuwa da suka yi sun ka jingina shi Allah, sun ka ce Allah ya ce ai haka. Ibtira'an alaihi, dan kage ga Allah, sun kaji ƙarya sun jingina ma Allah. Allah ce sayajzihim, zai sakanka masu, da ma kanu yaftarun, da wannan kirkiran ƙarya da sun ka kasance suna yi alaihi, sun ka jingina ma Allah. Allah zai saka musu da wannan. Kun ga kenan babu wanda adda ikon ya ce abu kaza halal ne ko abu kaza haramun ne, wannan haƙƙi ne na Allah, ba haƙƙi ne na wani ba. Abinda Allah halatta yana nan halal ila yawmil qiyama, abinda Allah ce haramun haramun ne ila yawmil qiyama. To in kai musulmi ka taho abinda Allah halatta ka ce haramun ne, to in ma musulmi kake to ka yi ridda, ka ba musulunci. Ko kuma abinda Allah ce haramun ne ka ce halal ne, to nan ma ridda ta shigo. Saboda haka Allah adda ikon wannan, shi ke da ikon halattawa kuma shi ke da ikon haramtawa. Shi yasa suratul Nahl za mu zo ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal, ka ce abu kaza wannan halal ne ko wannan haramun ne, sai kana da hujja kwakwara daga Allah ko daga wurin manzon Allah. Su suke da ikon wannan. Na'am.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا، وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء، سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Ga wasu da kirkire-kirkiren su nan. Allah ce wa ƙalu, kuma sun faɗa suka ce ma fi butuni hadhihi al-an'am, abin da ke cikin cikan nan waɗannan dabbobi na ni'ima, al-muharrama, waɗanda su suka haramta, wa hiya sawa'ib wal baha'ir, su ne sawa'ib da baha'ir. Suka ce to abin da ke cikin cikan nan su khalisatun, halan ne, Shine ma'ana khalisatun, ai halalun. Sun ka ce halal ne ci waɗannan dabbobin. Wa muharramu, abin haramta ne, ala azwajina, ga matanmu, ayan nisa, ga mata. Ko ba wannan ɗai ba, suka ce wa in yakun maitatun, in ga wata ƙira'a kenan, wa in yakun maitatan, in kuma ya zama mushe ne, fahum fihi shuraka, to su suna tarayya ga mushe ne, kowa zai ci, mazan da matan. Da duk suka kirkiro waɗannan abubuwa waɗanda ba su da wata hujja daga wajen Allah. Allah ya ce sai jazihim, zai sakanka musu shi Allah, wasfahum, ga wannan sifaita da suke yi, zalika, wannan, bit tahlil, da halattawa, wa tahrim, da haramtawa. Ai jaza'ahu, zai wato zai sakanka musu sakamakonsa. Innahu, lalle shi Allah, hakimun, mai hikima ne, fi sunihi, ga aiki ne, alimu, kuma Allah masani ne, bi khalqihi, da halittarsa.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما
Qatalu auladahum safahan bighairi ilm. Waɗannan da sun ka kashe 'ya'yansu tun suna jarirai, suka yi gina suka turbuɗe su cikin ƙasa har suka mutu. To waɗanda suka yi wannan aiki hakika sun taɓe, sun yi hasara. Safahan, don ɗai jahilci, da gairi ilm, ba tare da ilimi ba. Wa harramu, suka haramtar da ma razaqahumullahu, abin da Allah arzuta su, mimma zikira, abin da aka ambata na dabbobin can, suka zo suka haramta su. Iftira'an ala Allah, dan kage ga Allah. Allah ce waɗanda ya haka qad dallu, hakika sun bata, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba, su ba shiryayyu ba ne.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
To wannan aya tana daga cikin dala'ilul qudrati wal wahdaniyya, dalilai na ikon Allah da kaɗaita Allah, da kuma cewa wato tayarwa bayan mutuwa abu ne mai yiwuwa. Allah ya ba misali da wannan aya, ya ce wa huwa alladhi, Allah fa wannan da nake kira zuwa ga bauta masa, shi ne wannan an sha'a jannatin, da ya ƙagi gonaki, ay basatin, gonaki, ma'arushatin, shimfiɗaɗɗu ga ƙasa, ay mabasutatin alal ard, shimfiɗaɗɗu ga ƙasa, kalbiɗih, kamar kankana, wa gara ma'arushat, da waɗanda suke wa shimfiɗaɗɗu ba, gonakin sun ɗaukaka, ala saƙin, akan saiwu, kan nakhli, kamar icen dabino. Wato Allah shi ya yi tsiraruwa waɗanda suke bin ƙasa, su ba su tsaye, ba su tashi tsaye. Kuma Allah shi ya yi waɗanda ya zamanto suna fitowa da ƙasa su miƙe su yi rahu, su ne jannatun ma'arushat wa ghairu ma'arushat. Allah shi ya yi wannan. Wa an sha'an nakhla, kuma Allah shi ne wanda ya ƙage halitta itacen dabino, wa zar'a, da shibke-shibke, mukhtalifan ukuluhu, wanda abincinsa ya saba ma juna, ay samarihi, ‘ya'yansa, wa habbihi, da ƙwayarsa, fil hay'ati wa ta'am, ga sifa da kuma ɗanɗano, duk sun saba. Amma kuma gashi ƙasa guda kuma ruwa guda, amma sun hito a sai suka zama mabambanta. Wa zaituna da zaituni, wa rumman da rumman, mutashabihan, gashi wanda ya kama da juna, ai waraquma, ganyensu ya kama da juna.
Shi mutashabihan halu wa gaira mutashabih, amma kuma bai yi kama ba, ai ta'amuhum ga ɗanɗanon su. Wa atu haqqahu, ku ba da haƙƙinsa, ai zakatahu, zakatan yawma hasadihi, ranar da kuka girbo shi. Bil fatahi, a ce hasadihi, wal kasri, an karanta yawma hisadihi, kamar yadda Imamu Warshi ya karanta. Min al-ushri aw nisbihi, idan kun ba da ushiri ko kuma rabin ushiri, wannan ya danganta daga irin shayarwar da an kai. Wato in kun yi noma irin wannan da muke na damana, wanda iyaka ka gyara gona, in ka gyara gona Allah zai saukar da ruwa daga sama, sai ka je ka yi shuka, ka je ka gyara, ka nome, ka sa taki, kuma ka jira Allah ya koma zuba ruwa, wannan abin da ka sa ya bunƙasa, ya ci gaba da girma har lokacin da ya kai nina, a ya zan ya bushe, ka zo ka girbike. To irin wannan shine za a ba da 1 bisa 10 na abin da ka samu wanda Allah ya baka, inda ya kai nisabi. Nisabi shine ausiki 5, ausiki 5, ko wani ausiki sa'i 60. In ka ce 60 sau 5, sai ya baka 300. To dama sa'i 300 su ne nisabi na zakka na kowane abin da ake nomawa, shinkafa ce ko dawa ce ko gero ne ko alkama ce ko masara ce ko maiwa ce, duk dai wata ƙwaya da ake nomawa, idan ta kai ausiki 5, sa'i 300, to wannan ta kai nisabi na zakka. Kuma ita zakkan noma ba ce aka sai an shekara ba. Wa atu haqqahu yawma hisadihi, ran da aka ɗebo shi, to ran nan ne ake bayar da haƙƙinsa. Saboda haka duk abin da ka samu za a kasa 10, kashi guda ka bayar da shi ga waɗanda Allah ya ce innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha al aya. Sai ka hita ka ba da zakka kenan. Wanda shi ake cewa zakata ba da ushiri. To daga cikin nau'in noman da adda irin wannan, akwai noma wannan da muke na rani, na malale, da wannan sifirin kilas duk sun shiga ciki. Idan kai noma shinkafa ko kai noman alkama ko kai noman masara da ruwa na malale ko kuma da wani sifirin kilas, alhamdulillah.
No.